Za ka yi wuridin wannan sunan Allahn da ka surka a ciki, shine ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu sau wannan adadin. Bari mu je mu nemo adadin nawa zai kama. Sai mu zo calculator mu. Yawwa, ga abun. To yanzu lissafin da zamu 1030 sau huɗu na alƙibla, gabas da yamma, kudu da arewa, ya bamu 4120. To sai mu ce kuma a sake dukansa sau bakwai. An ce sau bakwai ɗin shine ranaku bakwai masu juyawa, kaman ka ce wa Allah kullum dai buɗin nan ya dinga yiwuwa kullum, ba wai iya rana ɗaya ba, ko ta ina kuma kullum. To kaga shine zai baka adadi 28,840. Bari mu je nan, 28,840, 28,840, 28,840, 28,840, 28,840 zai bada 28,840. Ina fatan dai haka ne. In ma kana kokwanto, kai ka je ka buga da kanka abun da ya baka. Ni ma kaga calculator na je na shiga. To yanzu wannan shine adadin zaka ringa jin ya Fattahu, ya Fattahu sau wannan adadin. To so wannan adadin kaga kai ne ka saka sunanka, in za a yi ijaban kai za a yi wa sunanka ka sa, kuma sunan buƙatanka ka sa, shine kake ja sau wannan adadin. Idan ya karɓu, kai ɗin za a biya wa buƙata kuma da buƙatan da ka sa a ciki. To wannan shine hanyar da ake fidda adadi na addu'a na musamman na mutum shi kaɗai. Akwai wanda ake fitarwa na kowa da kowa zai amfani da shi, amma wannan na sa Ahmad, ni kaɗai zan yi amfani da shi, nawa ne. In wani ma ya zo mai wani sunan daban, za ka iya surka sunansa, ka surka masa buƙatansa, sai ka yanka. Yanzu shine a nan ne zai yi amfani. Shi harafi mai wakiltan juna a nan ma za su yi amfani wannan adadin. In kana son ba ka son ka manta su, sai ka sa. To a nan ba su yi amfani ba saboda sunan Allah ne guda ɗaya. Da ayan Ƙur'ani ne ko wata buƙata doguwa,